Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram, kashi na 10. Profesa ya yi murmushi ya ce, "Amma ka fi sanin Dr. Hashim ko?" Ya ce, "E." Profesa ya ci gaba da cewa, "Za ka yi mamaki da al'ajabi akan abin da ya sa muka kira ka. Fata na dai ka nutsu ka fahimce mu sosai. Sannan ka sa ranka Ubangiji babu abin da bai iya ba, idan ya so jiya al'amarin bawa cikin sauƙi zai yi komai a san da ya so a kuma lokacin da ya ga dama." Haidar ya girgiza kai alamar yana gamsuwa da maganganun nasa. Ya ci gaba da cewa, "Kafin na fara cewa komai, Alhaji Bashir, fito da kafin Allah ba na mutum ba, wato Mahadi mai dogon zamani." Dariya Alhaji Bashir ɗin yayi ya ce, "Ai suna tare da Dr. Hashim, bari a yi musu magana." Yayi hanyar waje, shi kuma Haidar kansa na ƙasa bai kawo komai a ransa ba duk da dariyar da suka yi. Hayaniyar mutanen da suka shigo ce ta sa Haidar ɗagowa, a firgice ya miƙe yana murza ido yana yin baya. Profesa ne ya taso ya dafa shi yana cewa, "Ka nutsu Haidar." Mutane suka ƙarasa shigowa, shi dai Haidar jikinsa rawa yake gaba ɗaya, ba don Profesa ya riƙe shi ba, tabbas ya san zai iya faɗuwa saboda abin da yake gani. Ƙarasa shigowa suka yi, Dr. Hashim ne sai wani matashi yana tura wani mutum a wheelchair har suka ƙaraso cikin gurin. Haidar ko tuni ya rikice da ganin wanda ke kan wheelchair ɗin, domin ganinsa yake kamar abbansa, duk da wannan da alama ƙafafuwansa masu matsala ne, saɓanin na abbansa wanda har ya rasu yana taka ƙafafunsa, ba don haka ba da sai ya ce abba ne. Profesa ne ya ja hannun Haidar ya zaunar da shi kamar ƙaramin yaro, shi dai hankalinsa gaba ɗaya baya jikinsa, jira yake ji wannan wani bawan Allah ne. Shi kuwa bawan Allah nan sai murmushi yake yana kallon Haidar. Dr. Hashim ya ɗebo ruwa a kofi ya bawa Haidar ya sha, sannan ya fara da cewa, "Profesa, kai za ka yi wa Haidar bayani." Gyara zama Profesa ya yi yana duban Haidar kafin ya ce, "Haidar, dama na faɗa ma abin da ya sa na kira ka ɓoyayyen al'amari ne, wanda babu wanda ya san komai akan abin da zan faɗa ma sai mu ɗinnan da muke gurin nan. Sai Dr. Faruk wanda shi ma insha Allah zai zo nan ba da jimawa ba." Ya nuna bawan Allah nan sannan ya sake cewa, "Wannan da kake gani ba wani bane face mahaifinka." A tsorace Haidar ya ɗago, wannan karan ɓacin tsantsar tsoron abin da Farfesa ya faɗa har da kallon cewa waɗannan mutanen raina min hankali za su. Mutumin da a gabana jikinsa ya tsanani aka shiga da shi ɗakin emergency sai gawarsa aka fito da shi, shine za su kawo min maganar banza? Dafa shi Alhaji Bashir ya ce, "Mun san za ka shiga ruɗani Haidar, amma ka ɗan ara mana nutsuwarka na ɗan mintuna domin mu fitar da kai daga sarƙaƙƙiyar da kake ciki." Farfesa Abdulkarim ya ci gaba da cewa, "Tabbas kafin mu baka labarin abin da ya faru, muna baka haƙuri domin mun ɓoye abin da ya kamata ka sani tun a baya. Ga wahalar rayuwar da ka sha duk muna sane da ita, amma mu ma ba yin kanmu bane, hukunci ne na Ubangiji. Domin duk abin da ya yi niyyar yi sai lokacin da ya so yake yin sa, kuma duk abin da ya ɓoye sai lokacin da ya so yake bayyanawa." Numfashi ya sauke kafin ya ƙara cewa, "Haidar, shekaru 18 ko 7, na san ba za ka manta da waɗannan shekarun ba Haidar. Saboda a lokacin ka tsinci kanka a rashi mafi girma a rayuwarka. A haƙiƙanin gaskiya mahaifinka bai mutu ba, mutuwar mahaifinka tsara ta aka yi. Wanda Allah ya nuna musu sun yi kaɗan, mutum baya taɓa mutuwa lokacinsa bai yi ba." Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba da cewa, "Lokacin da mahaifinka yana gadon asibiti, za ka iya tuna lokacin da kawunka Ɗanlami da Bala suka zo gurin mahaifinka suka ce ka ba su guri?" Haidar ya yi shiru yana tunani, daga can ya ce, "Tabbas an yi haka, har Abba ya ce na ciro musu 300,000 na ba su." Profesa ya ce, "Good. To a wannan lokacin ba kuɗi ne ya kawo su ba, sun zo ne akan maganar wata gona. Na san ka santa da mahaifinka yake noma da kiwo a cikinta. Suka ce masa ya ba su takardun za su siyar su yi jari, in Allah ya sa sun samu amfanin kasuwancin sai su biya shi. Kuma tun kan ya zo gadon asibiti suke damunsa akan gonar dan babba ce sosai kuma inda take guri ne mai daraja. Tun a wannan lokacin da ya fahimce su da inda suka dosa, ya bani ajiyar takardun gonar da wasu muhimman takardunsa. To shi ne bayan sun tambaye shi ya ce musu shi fa gona ba tasa ba ce, ya ce musu tawa ce ni da Alhaji Bashir, shi kawai yana haya ne a gurinmu ya yi nomansa. Dan tsakaita sannan ya ce, duk da haka ba su yarda ba sai suka ce masa ya ba su rancen miliyan 5-5 kowannensu. Kuma a lokacin yana kwance kai ka sani magana ma da ƙyar yake yin ta, amma suke masa haka. A nan ɗin ma ya ce musu shi gaskiya bai da kuɗi, duk ya ƙarar da su a asibiti wajen lafiyarsa, abinda za su iya samu a gurinsa 300,000 in dai kuɗi ne. Buɗar bakin Bala sai cewa yi, "Haba, haba Yusuf, to ka ba mu gidanka da ka gina na gandu mana."
A nan ɗin ma ya ce musu shi wannan gida ya gina shi ne da sunanka. Don haka su yi haƙuri, in Allah ya tashi kafaɗinsa akwai filayensa zai nemo su sai ya siyar ya ranta musu kuɗin. Amma yanzu su je Haidar ya cire 300,000 ya ba su kyauta. Haka suka fita suna maganganu domin hukuncin bai musu ba. Kwatsam Dr. Hashim ya zo gaida mahaifinka, sai suka haɗu da Dr. Faruk wanda shine likitan babanka a lokacin. Yake tambayar sa shin ya san mara lafiyar ne, yake ce masa abokina ne fa, shi kuma daman Faruk da Hashim tare suka yi zaman bautar ƙasa, a nan suka saba. To a nan Dr. Faruk ya ja Hashim suka je ofis ɗinsa, ya fara faɗa masa wata magana akan batun da ya girgiza mu baki ɗaya. Dr. Faruk ya ce da Dr. Hashim wasu mutane guda biyu sun zo sun same shi akan ya yi wa mahaifinka allurar guba ya mutu, za su biya shi miliyan 10. Suka zo masa da miliyan 5, ragowar kuma sai sun ga ya mutu. Hankalin Dr. Hashim mai matuƙar tashi ya ce, "Ka ce musu me?" Faruk ya ce, "Na faɗa musu bana irin wannan aikin, don haka ba zan ba, kuma idan suka yi yunƙurin aikata hakan zan sa a kama su." Amma kuma su ma sun masa barazana kala-kala, kuma yana da tabbacin ba su haƙura da mugun nufinsu ba. Nan take Hashim ya kirawo Gano a waya, shi kuma ya kira ni, muka ma rasa yadda za mu ɓullo wa lamarin tunda abu ne na 'yan uwa. Idan muka ce za mu fito mu faɗa, za su iya cewa sharri ne, kuma shaidar mu ɗaya ne Dr. Faruk, kuma shi ɗin ma za su iya illata shi idan muka matsa. Ana haka Dr. Faruk ya kira mu, jikin Yusuf ya yi tsanani. Kuma a binciken da suka yi yana nuna cewa an masa allurar guba ne ko kuma an bashi abu ya ci. Tuni hankalinmu ya tashi, muka rasa yadda za mu yi, sai Gano ya bamu wata shawara akan a tabbatar da mutuwar Profesa Yusuf Aliyu Mai Agogo. A faɗa wa 'yan uwan nasa, amma kafin nan muka sa Dr. Hashim ya saka aka a gaba, ya ce ma babanka ya ce a ɗauko masa wata takarda a gida. A wannan lokacin mun ɗauki fasfot ɗinsa da wasu takardu da suka danganci karatunsa da wasu wanda ko da Allah ya sa ya miƙe zai iya amfani da su a duk inda yake. Muka yi shirin fita da shi ƙasar waje saboda gubar ita bata kashe shi ba, amma kuma ta illata shi sosai wanda ko yatsansa baya iya ɗagawa. Bai kuma san ma a wace duniyar yake ba. Profesa ya sha ruwa, Haidar na kallonsa cike da mamaki. Ya ci gaba da cewa, "Haidar, haka muka fasa mutuwar mahaifinka. Muka fasa kukan mutuwarsa bisa jagorancin Dr. Faruk, sannan muka tabbatar musu ya ce mu yi masa wanka a asibitin. Daga nan mu miƙa shi gidansa na gaskiya. Amma sai kakarku ta ce a'a, a yi masa wankan, amma a biyo da shi gidansu tukunna. Hakan ya sa muka canza salo, muka yi basaja, aka yi wa wata gawar wanka wacce muka ɗauko ta daga mutuware. Sabuwar gawa ce ma, sannan muka ce su shigo su yi masa sallama, sannan a wuce da shi zuwa gidansu, sai a wuce da gawar makwancinta. Hakan kuma aka yi har ta kai muka buɗe muku fuskarsa don kar ku yi shakku ma ya shiga zuciyarku. Sannan aka ɗauko ɗaya da gawar da aka sa ta a matsayin tasa aka yo gidanku da ita. Dr. Hashim da Gano su muka sa suka tsaya har sai da suka tabbatar mana an binne gawar nan lafiya a matsayin ta mahaifinka, sannan mu kuma muka bar ƙasar zuwa Egypt domin samun lafiyarsa. Bayan mun je, wani babban tashin hankalin da muka shiga shine an yi aikin, sun tabbatar da ya fita daga hatsarin gubar, amma kwata-kwata jikinsa baya aiki, sai dai numfashi, da shi ake gane yana da rai. Wasa-wasa sai da ya kwashe wata 9, daga nan muka maida shi ƙasar Indiya, amma a nan ɗin ma shiru. A taƙaice dai sai da mahaifinka ya shekara 5 a Indiya har mun haƙura mun dawo da shi gida a cikin ƙasar da yake. Gano a Indiyan yake aiki. Sai a shekara ta 8 sannan ya buɗe idonsa yana juya kai, da yake duk abin da yake ciki asibitin tana kula da shi, sai suka ce a koma da shi can ya ci gaba da karɓar kulawa. A Najeriya kuma jira muke mu ga jikin nasa yayi kyau yadda za mu ji daɗin sanar maka da labari mai daɗi, in kuma Allah ya sa ya cika shi ma mu kira ka mu yi ma bayani shi ma. Sai dai kuma Hashim da yake kula da al'amuranka, domin muna tsoron kai ma su cutar da kai, shi yasa muka sa ido a kanka da su ma baki ɗaya. A nan yake faɗa mana sun hana ka gado, sun kwashe komai, daman kuma mun san za su yi haka. Shi yasa lokacin da Hashim ya zo ɗaukar fasfot ɗin nan ya bar takardun filaye guda uku, gida guda ɗaya. Ya kwashe ragowar, a tunaninmu za su baka ka taimaki kanka da su, amma sai labari ya zo sun danna komai, sai gadon da ya gada na mahaifinsa suka baka. Ya ce, "Haidar, duk rayuwar da kake akan idonmu kuke, domin mun ɗauke ka a matsayin ɗanmu, domin mahaifinka mutum ne. Dole mu yi hidimta wa zuri'arsa ko baya raye, sannan harkokin mahaifinka na nan Hashim ke kula da shi. Wanda muka yi haɗaka kuma ni nake kula da shi. Haka Allah ya kuma buɗa mana ake kula da lafiyarsa, duk da muna yi da kuɗinmu da jikinmu, amma wani abin dole muna ɗauka a nasa. Har Allah ya sa jikinsa ya dawo daidai. Sai da ya shekara 10 sannan ya fahimci inda yake. Muka yi shawarar dawowa gida, amma ya ce mu bar shi kawai mu dinga kula mai da kai.
Dan ba zai iya sake haɗa ido da 'yan uwansa ba, wanda ba sa son sa, gara ya ƙara rayuwarsa shi kaɗai. Muka yi ta lallaɓa shi amma ya ƙi. Ya ce Turkiyya yake son komawa ma, a can har ta Allah ta kasance masa. Haka aka yi kuwa, aka maida shi can, duk da yana karɓar magani domin ƙafafuwansa sun ɗan samu matsala saboda daɗewar da yana jinya baya tafiya. Hakan yasa baya tafiya mai tsawo, dole sai a keken nan da ka gan shi. A haka ɗin nan da ka gan shi ya samu ƙarin ilimi da dukiya wacce da ni da duk wanda muke gurin nan bamu samu ba. Domin tamkar jira ake ya warke ƙofofin alheri su ta shigo masa. Duk da haka kuma kai kaɗai ne a ransa, domin wani lokacin hotunan ka yake sawa ai ta ɗauko masa yana kallo yana kuka. A cikin wannan hali ne ana haka aka ce an ɗaura ma aure. Muka bincika muka gano yarinyar da dalilin da yasa aka aura maka ita. Mun ba ku dama mu ga ya zaman naku zai kasance har Allah ya kai mu wannan rana da lokaci ɗaya Allah ya karkato da hankalin mahaifinka gare ka da kuma kusantar lokacin da Ubangiji ya tsara muku na ƙara ganawa. Tuni Haidar kuka yake sosai, ya rarrafa wajen mahaifinsa ya rungume shi cikin tsantsar so da ƙauna. Dr. Hashim ya ce, kuma muna samun duk labarinka a wajen abokinka Awal da wannan mai provision ɗin na kusa da ku. Haidar ya ƙara mamaki, tabbas babu abin da Allah bai iya ba. Ya ce daman su kawu su suka yi yunƙurin kashe Abba saboda son duniyarsu. Abba sai a sannan ya samu damar magana ya ce, Haidar, ka girma sosai, ya matar taka? Yana shafa kansa. Ya ɗago yana murmushi haɗe da kuka ya ce, Abba, ashe kana nan, na yi kewarka sosai, na shiga maraici sosai saboda rashin ka. Shigowar Ikram ne ya dawo min da farin ciki a cikin rayuwata. Murmushi yana shafa kansa ya ci gaba da cewa, ka yi haƙuri Haidar, kullum da tunaninka nake kwana. Dole za ka shiga damuwa, musamman da na san na barka a cikin mugayen 'yan uwana. Nan kowa ya fita ya basu suka taɓa hirar yaushe gumo, bayan an yi azahar suka dawo aka sake sabon zama. Alhaji Bashir ya ce, Haidar, da fatan kuna zaune lafiya da Ikram ko? Dan na san bata da matsala, na ji wace mai kirinki. Haidar ya murmushi ya ce, lafiya lau muke. Dr. Hashim ya matso kafin ya ce, ai gano Haidar sirikinka ne, wa ne a gurin maman Ikram Aisha. Da mamansa da mahaifin Aisha cikinsu ɗaya. Gano ya ce, mahaifin Ikram kuma kamar ƙani ne a gurina, tare suka taso da ƙanina, sai dai rikitacce ne, amma mutumin arziki ne, kuma insha Allah za mu saita wa Ikram shi su sasanta. Haidar ya dariya, abbansa ya ce, na ji an ce ‘yar tawa jaruma ce, tana takalma da jaka ko? Haidar da zuwa yanzu duk abin da za su faɗa kawai sai dai ya dariya ya ce i, domin sun riga da sun gama kashe shi da mamaki. Kamal ya ce, ai mun sissiya da azumi ma da yake suna harka da Zara. Haidar ya girgiza kai, wato dai komai nasu a tafin hannunsu yake. Profesa ya ce, zuwa gobe za mu koma har da mahaifinka, dan dama ne ya zo ne ya ganka, kuma Dr. Hashim ya baka dukiyar mahaifinka ka ci gaba da kula da ita. Tunda ka kammala karatunka, kuma babban farin cikin kayi karatu irin na mahaifinka, komai zai zo da sauƙi. Haidar ya yi shiru yana sauraron su. Profesa ya ce, yanzu haka mahaifinka yana noman shinkafa da waken suya da farin wake, gero da alkama. Yanzu haka a wannan watan za a buɗe babban kamfaninsa wanda mahaifinka ya zaɓi a sa masa AYM General Enterprises, wato Ali Yusuf Mai Agogo. Haidar ya ɗago ya ware ido yana kallon Profesa cikin mamaki. Shi kuma ya ci gaba da cewa, akwai kuma ɓangaren kiwo, ana yin kiwon kaza, zabi masu ƙwai, to su dama mun ware wajen su tuntuni, kuma ana ba da sarin su da kifi shi ma. To yanzu zaka karɓi ragamar su dan Hashim zai koma England da zama ne, mu kuma kaga daman ba mazauna ba ne. Kuma babu wanda ya cancanta daman kuma sai kai. Dr. Hashim zai nuna maka komai wanda duk ya kamata ka sani, kamar su Kamal, ya nuna saurayin da ya turo Abba a wheelchair, ya ce da sauransu. Akwai kadarorin mahaifinka wanda shi ma zai damƙa shi a hannunka. Abin da muke so da kai Haidar, kar ka sake kowa ya san mahaifinka na raye. Lokaci zai zo da hakan zai faru, mun sani, amma ba yanzu ba. Ka riƙe wannan a matsayin sirrinmu. Fatan mu dai Allah ya sa wa kasuwancin albarka. Mun san baka da matsala, amma za mu daɗa shawartar ka, duk da mun san kuɗin da zaka juya na mahaifinka ne. Amma ka riƙe Allah, sannan ka zamo mai adalci ga na ƙasanka. Kar ka zamo mai albazaranci. Duk wannan abin da na faɗa, idan har kai halin mahaifinka, na san baka da matsala. Haidar ya amsa da insha Allah. Farfesa ya kalli Dr. Hashim ya ce, akwai wanda zai iya ƙara wani abun akan abin da na faɗa? Gano ne ya kuma matsowa ya ce, komai ka faɗa ai Farfesa, sai dai mu kuma ƙarawa. Ni dai abin da zan ce ma Haidar, babu ɓoye-ɓoye. Yanzu zaka ga buɗi, kuma dole mutane su sama ido. To ina shawartar ka, ka yi taka tsantsan da mutum, ka kula sosai domin mungu ba shi da kama. Dr. Hashim ya kuma cewa, Ni dai fatan alkhairi zan ma Haidar, ni na san waye kai, kuma ina da tabbacin sai dai ka kawo ci gaba a harkar nan ba ci baya ba. Profesa ya ce, "To abban Haidar, kai me zaka ci?" Murmushi Abba ya ce, "Ni yarinya ta zan bawa jari tunda ku ɗanku kuka sani." Ya fito da takarda ya rubutu ya miƙa wa Haidar ya ce a bawa Nana Fatima. Haidar ya karɓa yana godiya, yana kallon takardar aitin ya ware ido ganin cek ɗin kuɗi har miliyan 10. Ya ce, "Abba, wannan sun yawa." Dakta ya ce, "Haba Haidar, wannan gaba sai mun ƙara ma, muna so ta zama a bar kwatance, a bar sha'awa, kowa ya ɗanɗani basirarta. Ko ba haka ba?" Yana kallon su Profesa. Gano ya ce, "Gaskiya ne, ni ma ga miliyan 5 a bawa yarinyata, amma Haidar ta koma makaranta." Haidar ya ɗago kana ya ce, "Shirye-shiryen da nake mata kenan." Gano ya miƙo masa cek ɗin miliyan 5 ya ce, "Yauwa, haka nake son ji." Profesa ya ce, "Ni dai to zan ɗauki nauyin karatun nata har zuwa gaba, insha Allah. Kar babanta ya ce mun yi son kai." Dr. Hashim ya ce, To ni ma ga nawa miliyan 5 ɗin ta ƙara jari." Haidar tsabar farin ciki kuka ya sa saboda murna, ya dinga yi musu godiya. Suka zauna suna ta hira da babansa, bai bar gidan ba sai wajen 9 na dare. Ikram na ta kiransa a waya ta ji shiru. Ya taho a zuwan zai zo gobe kafin su tafi. Abba ya karɓi account ɗinsa ya ce zai tura masa kuɗin fara shirye-shiryen kama aiki. Ya tafi yana farin ciki da tsantsar kewar mahaifinsa har ya tafi ya dawo ya zauna ya ce, "Abba." Abba ya juyo ya ce, "Na'am, ya aka yi Haidar?" Ya ce, "Zan iya bawa Ikram labarin abin da ya faru tunda kaga ita ce a kusa da ni, kuma Abba duk duniya Ikram da ni kaɗai ta yarda. Kuma ni ma haka bayan kai tare muke toshe matsalar mu mu binne. Na san ba za ta taɓa faɗa wa kowa komai ba." Murmushi Abba ya ce, "Shikenan Haidar, ni ma na shaida tun da gashi ta kula min da tilan ɗana." Ya murmushi suka yi sallama, Kamal ya sauke shi a gida. Yana shiga ya ga Hajiya Ikram an cika an yi fam, tana ganin sa ta sa kuka, ya zo kusa da ita ya ce, "Ki haƙuri Habibti." Ta ce, "Ina ta kiranka ka ƙi ɗagawa, ka sa ni sai zaryar toilet nake." Me ko zai yi in ba dariya ba? Ya ce, "Kin zata an ɗauke ni ko me?" Ta ce, "Wallahi yaya na tsore da yawa." Ya ce, "Ki haƙuri Habibti." Ya shiga ya watsa ruwa kafin ya fito ta haɗa masa abinci. Ya fito ya ce, "Habibti, a ƙoshe nake fa." Ta yi shiru tana kallon sa kafin ta ce, "Yaya, ka fita tun safe ka ce a ƙoshe kake, kuma ma ka san dole zan yi ma girki, me yasa zaka ci duk ma inda ka je?" Shiru yana kallon ta yana murmushi sai zuba take kamar wata kanya. Sai da ya gyara zama sannan ya ce, "Ki haƙuri Habibti, ba zan sake ba." Ta ce, "Ni dai kawai ka ci abincin nan. Na fa ƙoshi." Ta ce, "Shikenan, sai da safe." Ta tafi za ta bar shi tana ƙunƙuni. Ya miƙo da sauri ya jawo hannunta ya ce, "Zauna zan ci." Ta zauna ta ci kunu, shi dai ya buɗe ya ce, "Zuba min." Ta zuba. Ya ce, "Yayi." Ya ɗan ci kaɗan ya ce, "Na ci, dan Allah ki haƙuri. Wallahi cikina zai iya yin bom yanzu na mutu, kin ga kin huta kenan. Ta kalle shi tana buɗe ido tana cewa, "Yaya, wai ina ka je ka ci abin da ya fi girkin matarka?" Yayi dariya ya ce, "Labari ne mai tsawo mata Haidar, haɗa kayan abincin nan ki kai kicin ki dawo." To ta ce, "Bari na ɗan ci wanda ka rage." Ya ce, "To." Ya miƙe ya ɗauko wayarsa, yana dawowa yana zama message ya shigo wayar, a tunaninsa MTN ne, sai ya ajiye ta kusa da Ikram ya ce, "Bari na canza miki ruwan nan, yayi sanyi, ba za ki sha ki zo kina wa mutane mura ba." Ta yi dariya ta ce, "Yaya, ya fi daɗi, kaga ana zafi ne." Ya ce, "Ba za ki sha ba dai." Ta ce, "To." Tana tafiya message ya ƙara shigowa sau biyu a tare. Ta miƙa hannu ta ɗau wayar ta ce, "Yaya, anya ba daloli ake tura ma ba irin wannan message?" Ai bata ƙarasa ba ta ƙwalla masa kira, lamarin da ya janyo hankalinsa. Cikin sauri ya zo ya ce, "Lafiya?" Ta kasa magana, ta miƙa masa wayar kurum tana kallon sa. Shi ma girgiza ya da abin da ya gani, ya fara irgar zirikan yana ware ido. Alert ɗin miliyan 100 ya gani, ƙafafuwansa suka kasa ɗaukar sa. Sai tsugunawa ya yi. Suna haka kiran waya ya shigo. Baƙuwar lamba ya gani, ya amsa, hannunsa na rawa ya kai kunne. Muryar mahaifinsa ya ji ce, "Na sa an maka transfer kuɗin da zaka fara shirye-shiryenka, ina fatan sun shigo." Muryar Haidar na rawa ya ce, "Abba, kai ne ka sa aka tura min miliyan 100 nan? Yanzu na ganta." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.